أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب، إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع قليل ولهم عذاب أليم. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته من دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. Muna ƙara gode ma Allah da ya dawo da mu wannan rana ta Laraba, 12 ga watan Ramadan, hijira fiyayyen halitta Allah ga baki ɗayanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, daidai da 13 ga watan huɗu shekarar 2022 miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam. Mun sake haɗuwa a wannan masallaci na Round cikin garin Tambuwal, jihar Sokoton Najeriya, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba. Muna yin addu'o'i na yau da kullum da muka saba. Allah, muna kamun kafa da soyayyar da muke manzonka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka ɗauke mana bala'i na duniya da lahira. Kai ma iyayenmu gafara, kai ma malamanmu gafara, ka shirya mana zuri'a. Allah ka ɗora mu akan daidai. Dukkan wani rabo da arziki da ake samu a wannan wata na Ramadana, Allah ka sa muna da rabo ciki. Allah kada ka shafe mu da fushinka, kada ka yi mana azaba ya Allah. Bayan haka muna karatu a cikin wannan sura mai girman daraja, Suratul Nahl. Kuma insha Allah za mu ɗora daga inda muka kwana. Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Allah ya ce inna Ibrahima, lalle ne shi Ibrahim, kana ummatan, ya zanto abun koyi ne, qanitan, wanda yake mai biyayya, hanifa, wanda yake bin hanya dodar mai kakkiya, baya saba mu ubangijinsa. Walam yakun minal mushrikina. Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin masu yin shirka da Allah ba. Musulunci yake yi, da'a yake zuwa ga Allah, bai bauta ma komai ba, hasali ma shi kiraye da a daina bautar wani abu a koma bauta zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Allah yake cewa:
شاكرا لأنعمه اجتباه
Kiran Allah ya ce shi Annabi Ibrahim ya kasance mai yawan godiya ne bisa ni'imar da Allah ya masa. Duk wata ni'ima da Allah ya masa, Annabi Ibrahim na gode ma Allah. Cikar mutum ya zanto mai gode ma Allah bisa ni'imar da ya masa. To wata kyauta da Allah ke wa bawa yayi ma Annabi Ibrahim. Wani arziki da Allah ke wa bawa yayi ma Annabi Ibrahim. Ya ɗaukaka darajarsa, ya fifita matsayinsa, sannan kuma Allah ya ce wahadahu ila siratal mustaqim, kuma na shiryar da shi zuwa ga hanya da take miƙaƙƙiya, hanya da baya kaucewa. Duk wanda ya bi abin da ya zo da shi sai dai a haɗu aljanna. Allah ka sa mu cikinta. Allah ya ce
وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wa atainahu fid dunya hasanatan. Allah ya ce haƙiƙa mun baiwa Annabi Ibrahim kyakkyawar rayuwa a duniya. Mun ba shi rayuwa mai kyau, rayuwa mai daɗi, rayuwa mai matsayi, rayuwa mai girma. Allah ya ce wa innahu fil akhirati lamina salihina. Kuma a lahira Annabi Ibrahim suna cikin manya-manyan bayi waɗanda suke salihai, to yana cikin bayin da ake karrama da darajawa. Jiya mun yi bayani dangane da abin da manzon Allah sallama ya faɗa a hadisin Bukhari. Ibrahim saboda matsayinsa a wajen Allah shine farkon wanda zai tashi da mayafi gaban Allah ran tashin alkiyama. Annabi Ibrahim yana da daraja, yana da matsayi, yana da kima a wajen Allah. Malamai suka gaya mana cewar a cikin ulul azmi minar rusul, idan ka ɗauki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayin shugabansu, to na biyunsu shine Annabi Ibrahim. Duk abin da Allah ya halitta, idan ka ɗauki baban Fatimatu, to ba mai daraja irin ta Annabi Ibrahim. Allah ya ɗaga darajarsa, ya fifita matsayinsa. To Allah ya ce ya zanto mai yawan godiya ne kuma ga yadda yake. Sannan Allah ya ce mun bashi mai kyau a duniya, wa innahu fil akhirati, kuma lamarinsa a lahira lamina salihin, yana cikin salihan bayi, bayin da za mu daga darajar su, bayin da za mu fifita matsayin su, bayin da za a girmama su, za a gane cewa waɗannan su NBIP ne. Allah ka ba mu arzikin haka. Allah ya ce
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Thumma auhayna ilayka, sa'annan kuma sai muka yi wahayi zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, muka ce ga wahayi zuwa gare ka an tabi millata Ibrahim hanifa, ka bi tsari, ka bi addinin da Annabi Ibrahim ya zo da shi, domin shi Annabi Ibrahim wato mai bin gaskiya ne, mai kakkiya, baya bin hanyar da ta ɓace. Allah ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai kuma muka yi maka wahayi, muka baka annabta da manzanci, muka ɗora ka akan tsari, muka ce ka yi koyi da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim kaka ne zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kana minal mushrikin. Allah ya gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shi Ibrahim bai kasance cikin masu yin shirka da Allah ba. Duk dai magana abin da ake nuna mutane, kana son ka zama mutumin arziki ka kiyaye shirka, kar ka ɗauki matsayin wani ka ba Allah, kar ka bauta ma kowa sai Allah. Shi ke kafa doka, shi ke cewa a yi, shi ke ce a bari, shi ake ma biyayya ɗoɗar. In ba Allah ba biyayya ba ta miƙewa. Allah ka samu gane.
إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Inna ma ju'ila sabatu ala allazina ikhtalafu fihi. Allah ya ce kawai abin sani muna maka misali ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, cikin abin da muka karantar da kai ta hanyar wahayi, mun gaya maka da Yahuda suka yi. To mun sanya Asabar ne, ranar Asabar ta zanto rana wacce su waɗannan Yahudawa da Allah ya ambata su zanto suna masu saɓani cikinta. Dalilin faɗin wannan, Allah yana lallashin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ba yau aka fara samun mutane masu tsaurin kai ba. Akwai mutanen Banu Isra'ila, annabawan Yahudu da Nasara sun sha wahala a hannun mutanensu. To Yahudawa Allah ya umarce su da ku yi ibada ranar Juma'a, kada ku kama kifi ranar kaza. Duk tsarin da aka ɗora mai bai sai da ya saba ma Allah, suka ce su ba za su yi ba. So abin da suka zaba ita ce Asabar.
An yi ma Yahudawa haka ne wato saboda rashin da'a su aka ba da misalin su. An ce su ibada Juma'a, suka bijire suka yi Asabar. Da kuma Nasara suka zo sai suka saba, su kuma suka ce Lahadi ce tasu. Shi yasa ga kwanakin guda uku, Musulmi sai su yi ranar Juma'a, Asabar sai Yahudu su yi, Lahadi sai Nasara su yi. Duka sun saba saboda su nuna cewa su ba za su yi da'a da abin da ya daidai da manzon Allah ya zo da shi ba. To mun sanya Asabar ta zanto wato wata jarrabawa ce dangane da al'amarin da muka sanya ma Yahudawa ka'idoji suka kasa ce, su zanto suna abin da suka saba ga cikinsa. Wa inna rabbaka, lalle ne shi kuma Ubangijinka yayi alƙawari, la yahkumu bainakum, zai dai musu hukunci tsakaninsu yawmal qiyamati, ran tashin alƙiyama. Zai kira su, zai zaunar da su, zai tsaye da su ran tashin alƙiyama. Fi ma kuntum fihi takalifuna, game da abin da suka kasance suna saɓani a duniya. Ma kanu fihi taktalifuna, cikin abin da suka kasance suna yin jayayya, suna saɓani a cikinsa. Dan me yasa kuka ce ko Asabar ita ce kuka yi? Yahuda suka gaya ma ma'aiki da saƙon cewa ranar Asabar ce kaɗai Allah bai wata halitta ba. Ya ɗauki kwana 6 yana halittar sammai da ƙasai, amma ran Asabar sai ya huta, don haka su ma ran Asabar za su huta. To su Allah ne? To amma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu ga tsarin da aka yi, su kuma suka nuna ma'abota ilimi ne masu girman kai. To Allah ya ce ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, abin da aka yi musu na jarrabawa wannan to sun yi. To yanzu zaka fuskanci mutane ga ilimi ga san zuciya, ga karatu ga hasada, ga hujja a zahiri, ga kuma da'a ga wannan abin da ya kamata a bi hujja. Sai Allah ya ɗora shugaban halitta Allah ga baki ɗayanta akan tsarin da zai wa'azi. Allah yake cewa:
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Allah ya ce to kai Annabi sallallahu alaihi wasallam kai kiran mutane na duniya ta hanyar wa'azi, amma ila sabili rabbika, zuwa ga hanyar Ubangijinka, bil hikmati, da hikima. Bil hikmati, Allah ya ce da hikima, wal mau'izatil hasana, da kyakkyawan wa'azi wanda yake kunshe da hujjoji. Kada ka gaya mutane abin da zaka kore su. Shi yasa tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya soma kira yana wa'azi, kira yake ake zuwa, ba kore jama'a yake ba. Bai taɓa yin kalma ko yi wata mu'amala da mutum zai ji baya son musulunci ba, sai dai mutum idan ba shi da rabo. Saɓanin abin da wasu daga cikinmu suke yi, ka samu mutumin ƙauye ga talauci ga jahilci, bai iya alwala ba, ba koya mai alwala ba, ka ce mai kafiri. To ta ina zaka samu jahili ka ce mai kafiri ya fuskanci ya fahimce ka? Babu. Sun dawo daga tafiya, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ai sai ya zo ya samu mutum, wani mutum ya gangaro zuwa gare su, gashi an taho daga nima, ko ga Hunainu ne nan ko ina ne. Mutumin yana tahowa sai sahabbai suka ce kun ga mutumin nan mai yawan ɗaukar magana nan, kun ba musulmi ba ne. Shi kuma ya zo ya keto sai ya ce na zo in gaida ma'aikin Allah ne. Ya zo ya gaida manzon Allah, gashi da tsegumi, gashi kun ba musulmi ba, ga ƙauyen san ya hago manzon Allah sama ya zo ya da zango a wurin, suna sallah suna hutawa. Da ya gaida manzon Allah sallama, saboda iya mu'amala ta manzon Allah wa'azin sa ya ce ku irga mai garke guda, irga mai tumakai guda 100 cikin tumakan nan namu, na bashi kyauta. Ai ya gangara ya ce duk nawa ne wannan, ko akuya bi bashi da ita, duk nawa ne wannan? Ya ce eh. Ai kafin ya gangara gida ya ruɗe, ya je ya ɗaure su ya dawo ya godiya. Manzon Allah ya ce ka je ka ajiye? Ya ce na killace sai manzon Allah. Yana godiya ce ku kara mai garke guda, ku irga mai ya zama 200. Ai sai waƙa ya ce kai ƴan uwana ku zo ku musulunta, na ga sarkin kyauta da mutunci. Yana dawowa ya ce ku ƙara mai na uku. In ba annabawa yake wannan, amma kai ka matsa hannunka, baka ba kowa komai, kuma ka ce da wani baya son ya bi, kana son ya bi tsarinka.
Allah ya ce ka kira mutane ila sabili rabbika, zuwa ga hanyar Ubangijinka, bil hikimati, da hikima. Duk wanda aka hana shi hikima, an hana shi alheri mai yawa, domin hikima alheri ce mai girma. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam idan ya tadda mutane, ba abin da baya musu don su musulunta. Mu'amala ce. Yanzu ba yahudan da yake zuba mai kazanta, ai manzon Allah kwana biyu uku ya ga babu kazanta, ya tambaya yaya ina wani fa, kwana biyu bai ga ya turo mai kazanta ba, makocinsa ne. Aka ce ya manzon Allah yana kwance ba shi da lafiya. Ya ce to ku raka ni in gaishe shi. Da manzon Allah sallama ya gaishe shi, sai ya bashi kyakkyawan ɗauri. Yanzu ko yanzu ka tafi asibiti, wallahi malam, ka tada wani ana ƙara mai ruwa, kana bashi 10,000 sai ya riga ka zuwa gida. Manzon Allah sallama na mai alheri, mutumin nan bai daga gadan nan ba sai da ya kalmar shahada ya musulunta. Kyautata annabi sallallahu alaihi wasallam yake, ba sai ka tsaya ka ce mutane kaza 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 ba. Yanzu akwai wanda za mu ɗebi 'ya'yanmu mu kai su makaranta, duk abin da ya je karanto a jami'a shi ke juya ma yara 'yan shekara 4, shekara 5. To ba dole a samu matsala ba? Ka samu yara ƙanana 'yan shekara 5, shekara 6, kana gaya musu rabon kwana da rabon gado, ai ba hikima a ciki. Ko a ce zo kai wa mata wa'azi, ya rinka gaya musu ai idan kuka duba Siyar A'lamin Nubala, mujalladi na 13, shafi na 44, hadisi na 687, an yi kaza, an yi kaza. Mutanen da ba san hadari ba, ba hikima a cikin wannan karatun. Akwai karatun da za ka yi na ma'abota ilimi ne, ɗaliban ilimi ne za ka yi shi a gabansu. Akwai wanda za ka yi domin akwai profesa a gabanka, akwai wanda bai taɓa zuwa firamare ba. Kana son wannan wanda bai zuwa firamare ba ya gane, kuma kana son profesan ya gane. Kana son mahaddacin Qur'ani daga Fatiha har Nasi ya iya, ya haddace ta, kana son ya gane abin da kake faɗi, kuma kana son wanda bai iya Fatiha ba ya gane abin da kake faɗi. Kana son ɗan shekara 15 ya fahimci abin da kake faɗa, kuma kana son ɗan shekara 80 ya gane. To idan baka sa hikima ba, ta ina za a gane? Duk wanda ba shi da hikima wajen isar da saƙo matsala ce. Shi yasa ina nanata mana a iya fahimta ta da iya fahimtar magabata, tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya soma wa'azi har ya koma zuwa ga Allah, bai taɓa korar jama'a ba, kiransa yake su shigo. To a ƙari na karantarwa, gaya mutane ake ga yadda ake, domin wutar da aljanna ba tamu bace. Akwai wanda zaka ga yana ɗaukar shi fa in ba masallacin shi kai sallah ba, ba daidai kake sallah ba. Duk Tambuwal ba wanda ya fi shi sanin ka'ida. Ka karantar da shi malam, a gabanka aka ɗaura auren mahaifiyarsa, mahaifiyarsa ma a gabanka an haife ta, ka santa tana ƙarama, amma ya ɗaga ya kai wani matsayi, bin masallatan juma'a yake yana cewa wannan liman bai iya nahawu ba. Shi kawai yana neman masu laifin nahawu ne, akwai irinsu ba. Ai limamin nan yana da matsala nahawu, kai za ka ɗauka gidansa ɗaya da Imamu Shafi'i. To a cikin ƙa'ida ta wa'azi, duk wanda karatu ya zo, sai karatu ya nuna wani fasiki ne a karatu, sai karatu ya nuna wannan kafiri ne, sai wani karatu ya nuna wannan mai girman kai ne, sai wani karatu ya nuna wani mai kirki ne. Ko an zo wajen mutane, Allah ya ce wala tuzaku anfusakum, baka zuwa ka kama kirarin kanka, mu ne muka fahimci sunna, mu ne muke kan daidai. In ka roki Allah ya sa kana kan daidai, ka yi ƙoƙari ka gyara, don wani kai mai hisabi wallahi sunna tashi iya ta kanshi take, a gidan shi babu sunna, matar shi tana bin boka. Wani ahli sunna ne amma ƴaƴan shi ba sa juya. Ahli sunna ne bai iya ci da iyalinsa, ahli sunna ne yana neman matan aure, ya ce shi ahli sunna ne baya biyan bashi. Shi yasa Ibrahimu Taimi ya ce idan malami ya kai malami ba sai ya wa'azi ba, da ka gan shi kawai ka ga wa'azi, domin a siffarsa da ɗabi'arsa ayyukan suna gabata. Ko da yara suna zaune suna shaye-shaye, sai malam ya zo zai wuce, za su ce kai ga malam ya zo, yadda ta banna, yadda ta banna, kada malam ya gani. Wani yana taɗi da budurwarsa ta halal fa, ga malam nan, kin ga ina jin kunya malam, shiga gida, shiga gida. Sai ya rabe ya yi kamar ya gaida malam ɗin, sai ya dawo kuma ta fito saboda girmama shi. Amma wanda bai kama kansa, sai ma sun ganka za su kunna wata tabar, sai ma sun ganka zai ce ban taban nan, ga mutumin nan ya zo wucewa, saboda malam bai siffatu da malami ba. Ɗabi'a da kyakkyawan mu'amala a cikin karantarwa ita aka fi buƙata, ba tarin karatu ba. Duk karatun mai karatu ba zai kai shaidan karatu ba malam, ko zai kai shaidan karatu? Sai ya tara karatu amma ba a fahimta. Ga karatu baya biyan bashi, ga karatu ya rena uwa, ga karatu ya rena babansa.
Ga karatu ya iya, in yana karatun kamar ana mai wahayi, amma in ka ji azabar da yake wa matarsa, wallahi ba za ka saurare shi ba. To Allah ya ce kai kiran su bil hikimati, da hikima. Yanzu duba abin da Imamul Qadi, Shehul Qadi ya kawo a cikin littafin Ashafa, cikin mu'ujizojin da Allah ya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Akwai hadisin da suke tafiya da su Malik da Imamu Ali, Sayyidina Ali dan Abi Talib. Manzon Allah ya ga wani balaraban ƙauye ko ba Yahudi a gindin bishiya kamar haka. Ya ce ku kira mun shi in taimake shi. Ya zo, manzon Allah ya ce ka shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, ka yi ni manzon Allah ne. Ba Yahudan nan ko balaraban ƙauye ne ce da manzon Allah, na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, amma ban yadda kai manzon Allah ba ne. To kaga in wani ne fushi zai ba ka san ne, ya ce ni ko na san ka, amma ka san wacce bishiya? Yace na san wannan bishiya fiye da na san ka. Manzon Allah ya ce amma baka ni manzon Allah ba ne? Saboda manzon Allah ya san shi manzon Allah ne, girman kai ne, amma yana son ya cire mai dan kada ya fada wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ce da bishiyar ta zo, manzon Allah na kiranta. Manzon Allah, ai wannan mutum bishiyar zan kira, ka ce ta zo. Aka ce da bishiya ki zo, in ji manzon Allah. Mai riwaya hadisi ya ce hatta ganyenta bata zo a tsaye ba, sai ta kwanta ta zo gaban annabi. Manzon Allah ya ce kai da ni manzon Allah ne yanzu? Ya ce har yanzu ban yarda ba, sai ka mai mana bishiyar mu inda take. Shi bishiya ki koma inda kike. Mai riwaya ya ce ina ganin ganyen da yake faɗi daga ƙasa yana tashi yana komawa sama yana manya, saboda ya zo ga da annabi Muhammad. Ya ce yanzu na yadda kai manzon Allah ne, ya faɗi rima manzon Allah sujuda. Manzon Allah ya ce in da zan umarci wani mutum ya sujada ga wani mutum la amartu nisa na janna li azwajihinna lima ja'al alaihinna min al-haq. Da na bar mace ta yi sujada, ko da na umarci mata su yi sujada ga mazan saboda nauyin haƙƙin da Allah ya ɗora musu, ba za ka yi musu sujuda ba. Kaga manzon Allah sallama yadda ya karantar, bai da buƙata in ya zo ya samu mutum sai ya karanta mai aya ko hadisi. Shi aka saukawa da aya tun farin safiya farko. In mala'ika ya gaya annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yake aje mai a zuciyarsa, nan ya aje memory card din da ba virus. Ya fi kowa iya fahimtar Qur'anin, ya fi kowa sanin Qur'anin, ya fi kowa gane Qur'anin, amma manzon Allah in ya zo baya wulaƙanta mutane. Amma kana da awa kana raina mutane, kana da awa kana rowa, kana da awa kana cin mutuncin matan aure, kana da awa kana raba kan gidanka, kana da awa kana gaba da makocinka. To in kai magana sai a kafa hujja da shi. Sai eh to in dai dan karatu ne akwai karatu, amma fa ba mu'amala. Allah ya ce ka kirayi mutane ila sabili rabbika, zuwa ga hanyar Ubangijinka, bil hikmati, da hikima, wal mau'izati hasana, da wato wa'azi wanda yake kyakkyawa, wanda ya ƙunshi hujjoji daga Allah, ba labari ba, ba kama kama ba. Wajadilhum billati hiya ahsan. Sannan in za ka yi jayayya da su, ka yi jayayya da su da mafi kyawun al'amari, ka yi musu misali da abin za su gane, kada ka sa mutum ya zagi Allah. Shi yasa daga cikin ka'idar wa'azi baka zuwa wurare ka kama shehunan mutane ko ka kama abin da suke bauta. Kai Qur'ani ma cewa kada ku zagi gumakan da suke bauta. Idan suka ji haushi sai su zagi Allah. To amma a nan arewacin Najeriya wani ke ba da fatawa ya ce idan wani ya zagi Sayyidina Abubakar ko ya zagi Umaru ko ya zagi Usmanu, ka zagi Ali dan ya ji haushi. In wani ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ya soke shi, ka zagi Annabi Isa dan ya ji haushi. Duk a fatawa saboda kwarewa a karatu. Ai wainan ilimi ne. To idan ilimi ne wannan, waye koyi da shi a cikin magabata? To Allah ya gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ka yi jayayya da su, ka tattauna da su akan wata kyakkyawan zance da hujja mai amfani, ka gaya musu ga yadda Allah yake, ga yadda abin da aka aiko ni da shi. To idan ka ɗora su akan wannan layin, su da kan za su gamsu. Amma yanzu ka ga muƙabala, idan kana dubawa da tashoshin da ake muƙabala, sai ka ga muƙabala guda 1000, wallahi ba guda biyu da ta yi amfani ba. Za a yi muƙabala tsakanin fahimtar wancan da fahimtar wani, amma ba ta yi amfani ba, saboda duk cikin muƙamalar da aka zo ana so a nuna duniya an yi karatu ne, ba ana son a ce ana son a taimaki musulunci ba ne. Kuma kowa yana jin kansa shine a daidai. Haka za a tashi daga ƙarshe a muƙabala ma a rinka zage-zage, har zage-zage ake yi. Wannan ya zo yana kare abin da yake a fahimtarsa ko a fiƙihu ko.
Ko a tauhidi, ko a wani abu da ya shafi abin da ya shafi aqida, ko akan wani abu ɗan matsalar da ba taka kara ta karya ba, ko akan matsalar hadisi, a zauna a ta muƙabala, a ta yi, a ta yi, a ta yi, kuma da ƙarshe kaga ba wanda ya yarda da wani, haka za a tashi baran-baran. To Allah ya ce kada ka yi wannan, tattauna da su akan tsari wanda yake mai kyau, ta hanya mafi kyawu kenan, shine hiya ahsan, billati hiya ahsan. Inna rabbaka, cewar shi Ubangijinka, huwa a'lamu biman dhalla an sabili, yafi kowa sanin wanda ya bata da kan hanyarsa. Ko da mutum ya zo yana faɗi, in ƙarya ce shi Allah ya sani, ko da kana ɗaukar shi mutumin kirki ne. Kuma shi ubangijin nan wa huwa a'lamu bi muhtadi, shine ya san wanda suke kan shirya, ya san mutanen arziki, ya san abin da suke nufi don Allah. Allah ka samu gane wannan.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Kun ji abin da Allah ya ambata. Ran da aka yaƙin Uhud, ranar da aka yaƙin Uhud, kai musulmi sun ga jarabawa. Allah ka ba mu ikon cin jarabawa. An karɓo daga Ubayyu ɗan Ka'ab. Ubayyu ɗan Ka'ab ya ce ranar da aka yaƙin Uhudu an kashe mutanen Madina musulmi guda 60 wanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen Makka muhajiruna an kashe mutum guda 6. Kada mu manta a cikin wannan yaƙin an kashe Sayyidina Hamza, an kashe Abdullahi bin Jahash, an kashe mutane masu yawan gaske a cikinsu waɗanda suke da daraja da matsayi da soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da aka yi wannan kisan aka gama yaƙin Uhud, hankalin musulmi ya tashi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. To shine sahabbai suke cewa duk da muka sake haɗuwa da mutanen nan muka yi nasara a kansu, to datsa datsa gunduwa gunduwa za mu yi yanka kafiran nan, saboda ransa ya ɓaci. Sun ga gawo manya manyansu da limamansu da malamansu da sarkansu da ƴan uwansu da masoyansu. Suka ce duk ran da muka yi wannan karan da su, ran da muka yi nasara akan kafirai tana nan zuwa, ba za mu daina yaƙin nan ba. Amma duk ran da muka kama su sai mu musu wannan. Kun ji abin da suke ambatawa a lokacin nan. Sahabbai da suka ambata haka, to a ranar da aka yi Fatahul Makka, wani sahabi ya miƙe yana ba da shelanta, yana gaya ma Qurayshawa, yana cewa yau Qurayshawa sai labari, mun shigo da ƙarfin mu dan manzon Allah ya fi ƙarfin mutanen Makka. Tunda muna da wannan damar, yau za mu kashe na kashewa, za mu ɗaure na ɗaurewa, za mu datsa na datsewa. Ya faɗi maganganu na zafi a ciki. To a wannan rana ce sai wani mai shele ya miƙe yana shele ce ga saƙo daga manzon Allah sallama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya amintar da dukkan wani fari da baki, face wane da wane da wane da wane, saboda ran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ɓaci a kansu. Kada a taɓa kowa, amma da wane da wane da wane da wane an gama an kama su, manzon Allah ya ce kada a saurara musu. Ka ko ya haƙuri ya ƙare wajen annabi, amma manzon Allah ya kama sunan ka ya ce yana son ya cafe ka, ai asara ta kai asara. Ana nan sai wannan ayoyi suka sauka ya zuwa ƙarshe. Da Allah ya saukar da wannan aya, sai manzon Allah ya tara sahabbai ya ce mu yi haƙuri, mu yafe musu, kada mu taɓa kowa, mu shiga mai ibadan mu. Da an ce da manzon Allah ya haƙuri, kawai sai manzon Allah ya ce mu yi haƙuri. Duk wanda kai ma kuskure ɗaya, kaji ya ce da ina son wani dan yi min kuskure ne, wallahi dama can baya ƙaunarka. Dalili yake so ya nuna wa mutane, dama yana neman dalilin zai ce dama ni ban san wani ne bai samu. Dalilin da yasa na ambaci wannan, irin laifin da aka yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yafe, ya yafe, ya yafe, za ka yi mamaki. Abin da ya kamata ya ce ba zai daga kafa ba, ya gaya ma Allah ya ce Allah sun mun kaza, amma manzon Allah sai ya ce Allah ka yafe musu. Yanzu duk abin da aka yi a Uhudun nan, da abin da suka ciyo, da galaba da suka yi, mutanen fafata suka yi ran da aka shigo Makka. Ranar da manzon Allah sama ya farin cikin da yana ɗaya daga cikin farin cikin da ya a duniya da bai taɓa yin irinsa ba. Amma ya ce sai wane, sai wane, sai wane, Allah ya ce a'a, da za ka yi haƙuri ya manzon Allah da ya fi alheri. Manzon Allah ya ce to na haƙura, na yafe ma kowa. Ka saba da yafiya. Allah ya ce wa in aqabtum, idan za ku yi uquba ko za ku yi ramuwa ta sakayya, fa Aqibu bi misli ma uqibtum bi. Ku yi sakayya daidai abin da aka yi muku shi. Idan an yanka muku mutum, to ku yanka shi. In an sare shi, ku sare shi. In harbe shi, ku harbe shi. Kada ku ce sai kun rarraba naman mutum ko mai gunduwa gunduwa, ko sai kun farke shi kun zubar da mutuncinsa. Allah ya ce kada ku yi irin wannan. Wala in sabartum, da ko za ku haƙura, la huwa khairul lisabirin. To wannan yafi alheri ga masu haƙuri, domin Allah na son masu haƙuri, zai yaye musu dukkan wata damuwa da yake cewa inni jazaituhumul yawma bima sabaru annahum humul faizuna. Sai Allah ya ce mene a gaba?
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Duk abin da Allah ya halitta a duniya ko a lahira, ba wanda Allah yake so irin Annabi Muhammad. Sai ya lallashe shi ya ce wasbir, ka yi haƙuri, wa ma sabaruka illa billah. Kuma wannan haƙurin naka bai zanto don wani abu ba, kawai sai don neman yarda Allah. Ka yi haƙuri, an maka ba daidai ba, amma ka yi haƙuri. A kashe masa Hamza, ka san yadda yake da Hamza kuwa? Ka san ƙaunar da soyayya da manzon Allah ke ma Abdullahi bin Jahsh, su Zakawanu dan Abu Qais, duka suna cikin mutanen da aka kashe su a yaƙin nan na Badar, a yaƙin nan na Uhud, ranar da aka jima manzon Allah ciwo, har sun fara shaida cewa ma manzon Allah ya rasu, har an ce wai manzon Allah ma ya mutu. Suna farfagandan nan. Musulmi ba su taɓa shan wahala a yaƙi manzon Allah na rayu irin wannan ranar ba. Kuma har Madina aka zo aka same su aka yi yaƙin, har gida aka biyo su aka yi yaƙin nan, amma ba su yi nasara ba don wata jarabawa da Allah ya musu. Amma da aka zo wannan ya samu damar nan, Allah ya ce ka yi haƙuri, kuma haƙurinka ya zamo don Allah. Wala tahzan alaihim, Allah ya ce kada ka ji haushi, kada ka yi takaici, kada ka samu damuwa a kansu. Wala takun fi dhaiqi ko mimma yamkuruna, kada ka yi kunci na takaici da abin da suka kulla maka na makirci, ba su da nasara. Allah ya gaya masa, aka ce ya ne?
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Sai Allah ya katima ya tattara wannan sura da rufe ta da wannan aya. Allah ya ce inna Allaha ma'al ladzina taqaw. Lalle ne Allah yana tare da mutanen da suke jin tsoronsa, masu kiyaye dokokinsa. Yana tare da masu takawa. Duk wata wahala da za a sha da wani za a sha ɗan lokaci ne, amma sai Allah ya ba su nasara ko mai tsawon lokaci. Tare kuma da wallazina hum muhsinuna, tare da mutanen da suke masu kyautatawa. Duk wani mutum mai kirki a tare da shi, to Allah ba zai bari ya asara ba. Shi yasa shi kirki babu asara a cikinsa. Wannan sura ta zo ƙarshe, kuma mun ɗauki kwanaki da yawa muna taɓa wannan sura. To abin da muka karanta daga farkonta zuwa ƙarshenta, wanda muka yi dace, taimako ne daga Allah. Muna roƙon Allah ya ba mu lada, ya ba mu ikon aiki da abin da ke ciki. Abin da muka ambata a cikin wannan sura wanda yake dangantaka da rahama da gafara, Allah ka sa muna da rabo ciki. Duk abin da muka faɗa a cikin wannan sura wanda yake dangantaka da fushin Allah da azabarsa, Allah ka tsare mu. Inda ko muka yi kuskure, Allah ka ba mu ikon gyara kafin mu haɗu da kai ya Allah. Za mu je sura ta gaba, ita ce suratul Isra'i. Suratul Isra'i malamai sun magana a kanta, suka ce an saukar da ita ne a tsarin wahayi bayan saukar suratul Qasas, kuma ita ce sura ta 17 a jerin rubutun surorin Alƙur'ani 114. Tana da aya 111, kuma manzon Allah na Maka aka yi wahayinta. Malamai suka ce akwai ayoyi guda 12 a cikin wannan sura wanda a Madina aka yi ma manzon Allah wahayi. Ita ce aya ta 26 da aya ta 32 da aya ta 33 da aya ta 57 da aya ta 73 da ta 74, 75, 76, 77, 78, 79 da aya ta 80. A Madina aka saukar da su, amma sura 'yan Makka ce. Tana da kalma 1563, tana da harufa 6460. Allah shine masani. Mala ya ce suratul Isra'i, ita suratul Isra'i ya ce wa tusamma suratul Bani Isra'ila. Hadisi ya zo ana kiranta da suna suratul Bani Isra'ila.
Amma an ambace da Isra'i saboda tafiyar dare da Allah ya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makiya ya ce a Makka take, mi'atun wa ashara aya, tana da aya 111 au ihda asharata aya, ko shek aya 111 ne. Wa mihwar mawdu'uha ra'isi, ya ce babban abin da wannan sura take karantarwa, ya ce al-muqaranatu bainal ashiya'i bin nisbati ad-din wa shakhsiyatir rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu zaka je yadda al'amarin matsayin annabi yake da girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A haɗa maka dangantakar addini da wannan dan musulmi ya gane inda zai kama ya samu hanyar tsira. Allah ka ba mu dacewa. Allah ya ce mene?
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce subhanallazi asara bi abdihi laylan. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji shine Allah, wanda ya tafiya dare bi abdihi da bawansa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min al-masjid al-harami, daga masallacin Makka, ila al-masjid al-aqsa, zuwa ga masallacin Baitul Muqaddis, allazi barakana haulahu, wanda muka yi albarka kewaye da wannan masallaci saboda zaman annabawa da manzanni a wurin. Linuriyahu min ayatina, dan mu nuna wa manzan Allah ayoyinmu, wanda duk ba Allah ba ba mai wannan ayoyin, ba wanda aka ba wannan ilimin sai annabi. Innahu, yadda al'amarin yake, huwa sami'u, shi Ubangiji mai ji ne, jin da dan adam baya iya jin. Albasiru, Allah mai ganin abin da halitta ba ta iya gani ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kai sai ya ba da labari akan wannan tafiya ta dare, domin aka faɗi kalmar Isra'i ita ce tafiyar dare. Mi'raji kuma da ake ambata ita ce tafiyar daga masallacin nan zuwa sama ta bakwai da aka bi sama sama sama. To ga hadisin Bukhari da Muslim wanda duk malaman tafsirin duniya na sunna da wannan suke fassarawa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari da kansa. Wannan hadisin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan ayar da shi yana nuna mana jarabawa ce fa Allah yayi, domin mushrikai za su fada cikin shakku. A cikin daren da manzon Allah sama ke bacci, yana cikin bacci sai ya farka kawai da ya ji zuwan mala'ika Jibrilu a tsakiyar dare. Mala'ika Jibrilu ya keto ta sama a yadda tsarin hadisin ya zo. Ga wata ruwayar da ya to sai ga inda manzon Allah yake zuwa, manzon Allah ya gaya manzon Allah sallama, Allah ne ya aiko ni mai tafiya da kai. To duk waɗannan tattauna da suka ji Jibrilu aka yanke ta, amma ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin hadisin. Ya ce an zo min da buraka, wa huwa dabbatun abyad, wato wata dabba ce inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fawqal himari, ta fi jaki girma, amma unil bighal ta bata kai alfadari ba. Kuma da ya zo da ita aka kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga ta fara ga ta kyakkyawa. Ya ce sai na haukanta, da na haukanta ta yi tafiya da ni har zuwa wannan masallacin na Baitul Muqaddis. Ka duba tsakanin nisan Makka da inda wancan garin yake, Palestine ko ina zan ce. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tafiya da ni, tana tafiya tana aje kofatanta iya inda idanunka ya gani saboda saurinta. Ita dabba ce wanda ba wanda ya santa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana faɗi ne dan mai imani yadda. Da suka yi tafiya da shi aka tafi wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya ce mun tafi wurin nan da na tai sai na ɗaure ta a turken da annabawa suke, inda da annabawa suke ɗaure dawakansu ko dabbobinsu. Na shiga masallaci na raka'a guda biyu, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da na shiga masallaci ne raka'a biyu, sai Jibril ya zo ya ɗauke ni, sai ya tafi da ni saman duniya ta ɗaya. Da sanin cewa shi Jibrilu shi ne shugaban manzannin, shugaban mala'ikun Allah gabaki ɗaya. Da Jibrilu ya zo ya tafi tare da ni, Da ya suka je saman ƙofar da aka rufe ta sama ta shiga sama ta ɗaya, sai Jibrilu ne ma a buɗe ƙofar. Bi ma'ana Jibrilu ya nemi a buɗe ƙofar. Masu gadin ƙofar suka tambaya suka ce wane ne a bakin ƙofar? Ya ce musu Jibrilu, ai mai gidansu kenan. Suka ce kai da waye? Ya ce ni da Muhammadun Rasulullahi. Mala'ikun suka ce har Allah ya aiko annabi ne? Ya ce an aiko annabi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari ya ce sai aka buɗe mana ƙofar sama ta ɗaya. Da muka shiga sama ta ɗaya sai na ga Annabi Adamu uban halitta, wanda Allah ya fara halitta a cikin mutane. Annabi Adamu suka gaisa da manzon Allah, yi ma manzon Allah addu'a da fata na alheri. Ya ce to zan ƙara gaba. Bi ma'ana nan ya bashi. Suka tafi zuwa sama ta biyu. Jibril ya nemi a buɗe ƙofa. Suka ce wane ne? Jibril ya ce ni ne Jibrilu. Mala'ikun da suke gadi suka ce kai da waye? Ya ce ni da Muhammadun Rasulullahi. Suka ce ha Allah ya aiko annabi? Ya ce ya aiko shi. Da suka buɗe sai ya ga annabi Yahaya da annabi Isa. Annabi Yahaya da annabi Isa suka gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da addu'a ta fatan alheri. Suka gama sai suka tafi sama ta uku. Jibril ne ma a buɗe ƙofa sama ta uku. Da aka buɗe ƙofa sama ta uku bayan sun tambaya, ya ce Jibril ne, kai da waye? Ce ni da Muhammadu Rasulullah. Ana buɗe sama ta uku ya ga Annabi Yusuf, kyakkyawan annabin nan. Manzon Allah ce na ga an bashi rabin kyau. Annabi Yusuf ka duba yadda ake ba da labarinsa, amma ya ga mai gidan sai ta so ya kawo gaisuwa, ya ma manzon Allah addu'a ta alheri. Aka yi tafiya da shi aka tafi sama ta huɗu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tare da Jibril. Jibril ne ma a buɗe ƙofa sama ta huɗu. Mala'iku masu gadin sama ta huɗu suka tambaya, suka ce waye? Ya ce Jibrilu ne. Kai da waye? Ya ce ni da Muhammadu Rasulullah. Suka yi mai tambaya irin waccan, ana buɗe sai ga Annabi Idris. Suka yi gaisuwa ga Annabi Idris kuma yi ma manzon Allah addu'a fata na alheri. Suka yi tafiya zuwa ga sama ta biyar. Ya nemi a buɗe kamar yadda aka yi a wancan. Da aka buɗe sai ga shiga Annabi Haruna ɗan uwan Annabi Musa. Suka yi haka da shi kamar yadda suka yi da sauran annabawan. Da suka je ƙofar sama ta shida aka nemi a buɗe, aka buɗe. Yana shiga sama ta shida sai ga manzon Allah da Annabi Musa ɗan uwan Annabi Haruna, annabin Banu Isra'ila. Annabi Musa suka tattauna da manzon Allah, ya yi masa fata na alheri. Sai manzon Allah ya ba da labari, sai muka tafi zuwa ga sama ta bakwai. Da muka je sama ta bakwai aka buɗe, ya ce sai na ga Annabi Ibrahim yana zaune a wata kujera wacce ko an maka bayani ba za ka gane ta ba, yana jingine da ɗakin Baitul Ma'mur da Allah ya rantsuwa da ɗakin. Duk safiyar duniya mala'iku 70,000 ke shiga, in suka fita ba wanda ya taɓa shiga sau biyu, kullum sababbi Allah ke sawa. Manzon Allah sallama shi ke ba da wannan labari. Da suka bar sama ta bakwai suka tafi, to akwai inda shi Jibril ya dakata. Allah ya aje escalator na girmamawa, manzon Allah sama ya tafi zuwa ga Sidratul Muntaha, magariya tuƙewa. Nan ne manzon Allah aka ɗora mai hanyar da zai tafi yana ma Allah salati da kirari. Ya hangi wata bishiya wacce kowanne ganyenta kamar faɗin kunnen giwa yake, ‘'ya'yanta kamar tulu, amma bishiya tana haɗewa, tana juyawa, tana wani abubuwa wanda duk abin da za mu yi sai dai mu hararo, annabi ne kawai ya gani, ba wanda ya taɓa ganinsa. Nan ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gana da ubangijinsa. Yadda hadisai suka yi ta maganganu, akwai maganar na Aisha, akwai maganar ɗan Abbas, wanda suke cewa a tafiyan ma da manzon Allah ya ba da labarin cewa na ga Ubangiji, na ganin Ubangiji. Suka ce a'a, wasu suka ce bai ga Ubangiji ba, ya gana da Ubangiji. To amma inda ya je duk duniya ba wanda ya taɓa zuwa wannan wurin a waɗanda Allah ya halitta cikin halittarsa. Saboda matsayin annabi ya je gana da Allah ya karɓo sallah guda 50. Aka ce ka je ka gaya mutanen duniya da za su biyo sallah 50 ce za a rinƙa yi. Kaga da yanzu ina tsammanin mun kai ta 42 kenan, sai mun tashi tafsiri mu ƙara takwas. Ya dawo sama ta shida ya haɗu da Annabi Musa bayan baro sama ta bakwai. Musa ya bayi shawara, mutanenka ba za su iya sallah 50 ba. Na sha wahala banu Isra'ila. Shi yasa kaji Allah na ambatan Musa Musa har sau 135 cikin Alkur'ani. Dan a nuna wa mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kai Musa nan fa ya sha wahala.
Ya ce ya manzan Allah, koma ka ce da Allah ya rage ma. Shi ba za shi wurin ba, amma manzan Allah ya koma. Aka rage biyar ta dawo 45. Manzan Allah na komawa har ta dawo biyar. Kai a biyar ɗin ma sai da Musa ya koma ba manzan Allah shawara. Ya ce ka koma, ba kowa zai iya sallah biyar ba. Manzan Allah ya ce ina jin kunya. Sai aka ba mu azahar, aka ba mu la'asar, aka ba mu magariba, aka ba mu isha'i, aka ba mu asbahi. To wallahi ba kowa ke yin ta ba, sai mai rabo yake. Manzon Allah sallama ya je ya gana da Ubangiji a matsayinsa na wannan tafiyar. Da ya dawo a cikin daren ya sauko zuwa ga masallacin nan, aka mai da shi har garin Makka ba su tashi bacci ba, gari bai waye ba. Duk a cikin ƙanin lokacin nan Ubangiji ya gama. Kuma a wancan ma a cikin makon da muke karanta cewa a hidimar tashin kiyama muka ce wa ma amru sa'ati illa kalamhil basar aw huwa aqrab. Tashin kiyama a wajen Allah da raba kowa da kowa, ƴan wuta su tafi wuta, Allah ka saba mu cikin su, ƴan aljanna ba tafi aljanna. Kai Allah rama za mu ji daɗi a aljanna fa. Allah mala, Allah ka ba mu da rahama. Bai kai kyafta ido a wajen Allah ba. To wannan aikin a taho da manzon Allah daga Makka, a kawo shi Baitul Muqaddas, a tafi da shi sama ta bakwai, a kai Sidratul Muntaha ya gana da Allah, a wajen Allah ba abu ne mai wahala. Amma gari na wayewa Abu Jahal je tambayi manzon Allah yau ba labari ne, domin sun samu labarin an yi tafiyar dare kishin kishin cewa an yi tafiya da manzon Allah sama ya faɗa. Wannan ko Allah yake ne dan ya jarbi mutane su gane cewa idan manzon Allah ya zo da zance, to fa matsayin annabi ba na sauran mutane ba ne. Duk wanda ka ji dama in ba yana son ya soke ka ba, ba wanda zai ce maka ai manzon Allah daidai yake da mu, ba wanda ya taɓa horon wani, ba taɓa jin wanda ya faɗi wannan ba, in dai musulmi ne. A dai mutane Allah ya zaɓe shi, amma a cikin mutanen babu kamar sa. Shine mai tawadi'u yake cewa kawai ni mutum ne kamar ku, mutum ne yadda ake ganin shi da sura da komai da komai, a cikin mutane Allah ya fitar da shi, amma ya bashi matsayin da bai ba mu ba. To Allah ne ya tafiya dare da bawansa, shine yake ba da labari, ya ce innahu, shi ubangijin da ya tafiya daren nan da shi ya nuna masa wannan abu, huwa sami'u, shine mai ji, jin da ba dan adam ke irin wannan jin ba. Yanzu duk wanda ke nan wurin ba ya san abin da ake tattauna a gidansa ba, baya ganin gidansa daga nan, amma Allah yana ji, ya san abin da aka ɓoye da wanda ma ba a faɗa ba, domin albasiru ne shi mai gani ne. Sai Allah ya biya da aya ta gaba.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
Wa zurriyata
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Fa idza jaa
فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا
Wallahi ban ga gilas ɗin nan ba, na wahala ban ga gilas ɗin nan ba.
أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين
Ina ta ƙoƙari na kauce bare ba ta fita saboda ina kauce.